Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa, kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Zuciyar Mutum na Sumayya Abdulkadir, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce muka keɓe ni da Abba bayan fitar mijin Sakina. Ya dube ni da kallon ƙauna ya ce, "Babu matsala, Sakina?" Na ce, "Babu, Abba." Na yi shiru ina tauna maganar da nake son in yi mishi. Ya lura ina son yin magana amma na yi shiru. Ya ce, "Kika ce mun babu matsala, ga ta kuma a fuskarki kin kasa furtawa." Na ce, "Abba, har yanzu baka samu adireshin maman nawa ba?" Ya ce, "Shekaran jiya na dawo daga Qatar, na kuma samu labarin suna cikin garin, amma ban samu adres ɗin gidansu ba. Ina nan ina bincike, kada ki damu, insha Allah za ki rungumi mahaifiyarki ba da jimawa ba." Ya kawo kuɗi masu dama ya bani. Abdulhakim kuma ya sauke sayayyar da ya yi musu na dankali da doya mai yawa. Muka nufo gida zuciyata cike da ƙaunar Abbana mai sona da son farin cikina. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Washe gari Abdulhakim ya yi shirin komawa Lagos, amma ya ce zai biya ta Kaduna wajen Abdullah. Gidan ya rage daga ni sai Sabuwa, sai dai Hajiya tana shigowa jefi-jefi don ta ji ko muna da buƙatar wani abu. Abdulhakim a ofis ɗin Abdullah da ke cikin kamfanin tauraron ɗan Adam na DSTV. Abdullah ya ce, "Satin ne ba za ka iya bari ya zagayo ba sai ka biyo ni?" Ya ce, "Yaya zan yi, Abdullah? Aure nake so na ƙara." Abdullah ya tsira mishi ido ya ce, "Aure? Wani irin aure kuma?" Ya rausayar da kai ya ce, "Da Farida." Abdullah ya yi shiru kamar ruwa ya cinye shi ya ce, "Ita Sakinan har yanzu ba ka santa?" Da sauri ya girgiza kai, "Ita ce wadda nake so kuwa." Ya ce, "To me zai sa ka raba hankalinka ga mata ta ƙwarai Allah ya baka, ka bar ganin ta yarinya ƙarama, nan da shekaru 3 za ka sha mamakinta. Ita Faridar bata yi aure ba ne har yanzu?" Ya ce bata yi ba. Ya ce, "Me ya hana ta?" Ya ce, "Soyayyar da ke cikin zuciyarta." Abdullah ya ce, "Ni dai in za ka bi shawarata ka haƙura da Sakinar da Allah ya baka. Duk abubuwan da ake nema a lafiyayyar mace Allah ya halitta ta da su, bai dace da kai ba, musamman kai da ba mazauni ba." Ya ce, "Abdullah, akwai matsala ne, ina da buƙatar aure na sosai, ba zan iya ɗora wa Sakina larura ta yanzu ba." Da mamaki Abdullah ya dube shi, "Kana nufin har zuwa wannan lokaci ido ka sa wa Sakina?" Ya ce, "Kusan haka, she is too young. Ko al'ada bata fara ba, ina tsoron kada ta ɗauki juna biyu ta zo haihuwa ta samu matsala." Abdullah ya shiru yana tunani, can ya ce, "Tunda bata fara al'ada ba, ai ba yadda za a yi ta ɗauki juna biyu." Ya ce, "A'a Abdullah, yarinyar nan ƙarama ce irin yadda baka tunani. Ina tsoron abin da kaje ya zo." Abdullah ya tunani sosai ya ce, "Hakan ma tserar da kai ne daga saɓon Ubangiji, ina bayan ka. Amma ka ji tsoron Allah, ka riƙe amanar Sakina, don mutum ce har mutum duk ƙananan shekarunta." Ya ce, "Ni yanzu tsorona yadda zan ɓullo ma Daɗi da Hajiya su karɓi zancen nake." Abdullah ya ce, "Da wannan ma, amma mu fara da addu'a kafin mu tunkare su. Ni ma na daidaita da Safina, yayar Sakina, kaga sai a haɗa lokaci ɗaya. Yanzu abin da za a yi, mu durfafi addu'a. Zuwa next week kai ma ka yi istihara kafin lokacin. Idan ka ji ranka ya kwanta da auren to akwai alheri a ciki. Idan babu za ka ji baka so. Mu haɗu a gida wani satin." Da wannan Abdulhakim ya wuce Legas ya kuma kashe wayoyinsa don kada Farida ta kira shi gabannin kammala addu'ar shi. Addu'a yake sosai dare da rana, ya amince ma zuciyar shi auren Farida. Tun can yana son Farida, sai dai ba irin wanda yake yi wa Sakina a halin yanzu ba. Son Sakina har cikin ƙashi da ɓargo yake, saɓanin son Farida wanda iyakacinsa zuciya. Zulumin shi ɗaya yadda zai tunkari Daɗi da Hajiya, amma wani ɓangaren na zuciyar shi na ba shi ƙarfin gwiwa na ba za su ƙiya raya sunnar ma'aiki ba. Ranar Juma'a ya iso Abuja bayan sallar magariba. Abdullah ya riga shi isowa, Daɗi ya ja su suka bi shi jam'i a masallaci. Bayan sun dawo sallah tare suka ci abinci a falo a dining ɗin Hajiya Laila. Da suka kammala Abdullah ya dubi Daɗi yana murmushi. Ya ce, "Yaya aka yi ne Abdullah, na ga bakinka yana son motsi. Yaya zancen Safinar, kun daidaita in ce ku?"
Ya ce babu matsala Daddy, ta karɓe na hannu bibbi, sai dai muna so a haɗa ne. Ya ce me za a haɗa? Ya sunkuyar da kai, shi ma Abdulhakim kam sunkuyar da kan yi. Daddy ya ce tambayar ku nake, me za a haɗa, kun yi min shiru. Abdullah ya ta maza ya ce dama zancen Farida ne Daddy, yarinyar da Abdulhakim ya so a baya, to iyayenta sun gane kuransu, har ita Farida ta samu Abdulhakim sun sasanta. Hajiya Laila ta katse shi gabanin ida saɓaɓatinsa, kai Abdullah fita idona, ba na son zancen banza, bayan an gama wulaƙanta shi ɗin ‘yar tasu ta rasa miji shine za a koma mata don rashin zuciya. Tukunna Sakinan nawa take da za a yi mata kishiya, ko mahaifinka bai yi mata biyu ba sai shi. Daddy ya yi murmushi ya ce a'a, ai ina so na yi hana ni kika yi. Na kuma tabbatar Safina ba za ta hana mijinta raya sunnar ma'aiki ba kamar yadda kika hana ni. Ai ya fi ki sanin da zaman Sakinar in dai zai yi adalci a tsakaninsu shine abin buƙata. A da kam na ɗauki zafi da al'amarin, amma yanzu na sauke don ba a shishigi cikin al'amarin Ubangiji. Don haka ku je ku ci gaba da shirye-shiryenku, mun amince. Allah ya sa hakan ya zamo alkhairi a gare ka. Sai dai ina nanata maka zan juri komai amma ban da wulaƙanta Sakina. Domin ita ɗin amana ce a hannuna, kar a danne mata haƙƙi don an ga tana da ƙarancin shekaru. Ku tashi ku je. Allah ya muku albarka da kuka zaɓi rayuwar sunnar ma'aiki ba yawon banza ba. Hajiya tana so ta yi magana, Daddy ya ɗaga mata hannu, idan ba za ki sanya albarka ba to ki shiru. Ba a jayayya da sha'anin aure, ba ki san rabon da ke cikin shi ba. Sai ki mutu kuma a zo a yi a zo ana cewa da kina nan da ba za a yi ba. Ta mai da bakinta ta shiru, amma ranta ya yi mummunan ɓaci, amma ta haɗiye ɓacin ranta. Tun da Daddy ya riga ya ɗaɗɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Na baje littattafai na a falo ina ta ayyukan makaranta. Sabuwa na gefe tana kallon talabijin, sanye nake da doguwar riga. Tilin gashin kaina naɗe a tsakiyar kaina cikin riban lokacin da mijin Sakina ya shigo. Baki na buɗe ina murmushi, ya ce rufe bakin kada sauro ya faɗa miki. Na ƙyalƙyale da dariya na ce don Allah da gaske sauro yana faɗa bakin mutane? Ya ce ƙuda ma yana faɗawa ba sauro ba in an hangame baki kamar yadda kika hangame ɗin nan. Ya isa ga dining yana bubbuɗewa, ƙamshi ya doki hancinsa yana murmushi ya ce duk wannan delicious ɗin dinni kaɗai. Na ce sai ka kira Abdullah ya taya ka ci. Ya ce ke rabu da shi, zuwa zai ya sa ni a gaba da surutu, na rasa inda yake koyan surutu. Na ce don Allah ka kira shi, hira za mu yi. Ya fiddo wayar shi ya kira Abdullah, cikin mintuna 5 ya iso. Sabuwa tuni ta yi ɗakin ta shigowar mijin Sakina. Yana shigowa ya sa dariya ganin yadda na baje littattafai a ƙasa, ya ce uwar gidan Abdulhakim kuma ƙanwata Safina na gaishe ki. Cikin mamaki na ce a ina ka san yaya Safina? Ya ce ranar nan da ta zo miki yini lokacin Abdulhakim yana Legas yana aiki. Yanzu zancen da nake miki tuni mun daidaita har su Daddy sun sani. Mamaki ya ishe ni, na ce can gidanmu ka bita? Dariya ya sake ya ce yaya ba zan bi ta ba, rai ya ga abin da yake so sai ya bari ya kubuce masa a banza. Na girgiza kai na ce to ina labarin Safiya? Ya ce ita fa ni nake son ta amma ba ita ba, kanwar abokina ce amma ba halinsu ɗaya ba. Ya kuma gaya min kwanan nan an yi mata baiko, don haka na haƙura da Safiya na koma Safina. Sai ki taya mu da addu'a. Na ce Allah shi tabbatar da alkhairi. Ya isa ga dining shi ma yana buɗewa. Ya ce gaskiya kina shagwaba Abdulhakim da yawa Sakina. Mu duka muka murmusa. Mijin Sakina ya ce ai na gaya miki surutu zai zo ya cika mu da shi, kika ce in kira shi. Bayan sun gama suka nufi masallaci tare, ni da Sabuwa muka gyara komai. Tana kicin tana wanke-wanke, ina ci gaba da assignment ɗina. Can na tuna yayi Safina ta ce kullum Abdulhakim ya zo in sake wanka in yi kwalliya, ko da ban daɗe da yin wankan ba. Na tattara komai na mayar jakata, na nufi shawa na yi wanka sosai, gyara jikina, na ɗauko tawul na fito. Na jona dryer ina busar da gashina. Ya turo ƙofar ya shigo cikin ruwan tokar kaya, ya zuba hannuwan shi a baya ya jingina da ƙofar yana kallo na da fararen idanun shi da suka yi ƙasa-ƙasa sosai. Kafin in yi wani ƙararrawar da ake ta dannawa ne ta ƙwace ni a hannun Abdulhakim. Dan Sabuwa ba ta nan ta shiga kai wa Hajiya abinci. Ya daɗe kafin ya saita kansa yana tausayi na, amma ya tabbata yana ƙwarar kansa. Haka Abdulhakim ya ci gaba da haƙuri da juriya a haka. Na buɗe wa Sabo ƙofa ta shigo ta ce na daɗe ko? Hajiya ce ta tsare ni da hira. Ban ce mata komai ba don a firgice nake da alamun mijin Sakina iyakar tsorata na tsorata da shi. Don haka ban koma ɗakina ba, Sabuwa na bi ɗakinta tana ta yi min hira. Wai yayi Sabuwa juna biyu ne gare ta? Na kwanta a katifarta tun tana hira ita kaɗai har ta gaji ta yi shiru. An gama labaran tara ta ga bani da niyyar tashi, ta ce kin ga tashi ki tafi kin baro mai gidan shi kaɗai. Ke sai yaushe za ki yi wayo ne?
Kamar zan yi kuka na ce, ni wallahi a nan zan kwana. Ta kama baki ta ce, saboda menene? Na yi shiru, abinki da babba tuni ta je gano. Sai ta yi murmushi ta tausasa murya ta ce, banda abinki Sakina, yanzu 'yan mata sun daina gudun mijinsu. Ƙanana ma na ƙauye ba sa gudun miji, balle ke 'yar birni da wayanki, baki san lada mai yawa ake samu ba. Na ce lada kuma? Ta ce i, lada mai yawa har da 'ya'ya. Ba kya son ki haifi ɗa mai kyau kamar ki? Kina goyawa, kina cilla shi, kina jefawa. Na ƙyalƙyale da dariya na ce wallahi ina so Sabuwa. Ta ce in haka ne maza tashi ki koma wajen mijinki, duk abin da ya sa ki yi, kada ki yi musu, kada ki ji tsoro. Wuya ba ta kisa, da tana kisa da ba mu kawo yau ba. Kin gan mu nan mun ci dubu sai ceto, haihuwa 10 kuma gani da raina da lafiyata har mai rabawa ta raba. Na ce mijinki ya rasu ne? Nan da nan idanunta suka kawo ruwa ta ce yau shekaran Malam Salihu 5 a ƙarƙashin ƙasa. Yarinya ta shi ki je ki rungumi mijinki ku ci lokacinku, in yau mu ne gobe ba mu ba ne. Wannan shine auren in baki sani ba in gaya miki. In har ba so kike mijinki ya rage son ki ba ne ba. In bai zo wajen ki ba wajen wa zai zo, ko kina so ya faɗa cikin mummunan hanya? Na ce wace irin mummunan hanya kuma Sabuwa? Ta ce neman mata mana, su da ba matansa ba sai ya je ya neme su, to su je ina? Haushi ya kama Sabuwa ta ce yanzu kina nufin baki san me ake nufi da neman mata ba? Na ce na gane yanzu. Ta ce to tashi mu je in raka ki tun Abdulhakim bai yi fushi da ni ba. Har ƙofar ɗaki na ta rako ni, sannan ta juya na murɗa ƙofar ɗaki na baya ciki. Na nufi nashi ɗakin, yana kwance tsakiyar makeken gadon shi da ɗan rediyo a hannun shi yana sauraron labaran BBC. Bai yi min magana ba har na zauna daidai ƙafafun shi, bai ajiye rediyonsa ba. Na ce Sabo ta ce in zo mu samo bebi. Bai san sanda dariya ta kama shi bai ce yaya za mu yi mu samo bebin? Na ce cikin taɓe baki ni ma ban sani ba. Ya kamo hannuna ya riƙe cikin nasa. Kada ki damu, zan koya miki yadda ake samo bebi, amma ba yanzu ba sai kin ƙara girma. Yanzu abokiyar zama zan kawo miki mai kirki, ko ba kya so? Na ce ba ga Sabo ba muna zaman mu tare. Ya yi murmushi ya tausasa murya ya ce a'a, ita wannan aurenta zan yi. Na fincike hannuna na ce cikin muryar kuka, me na yi maka ni ɗin Abdulhakim, ka daina so na? Ban saurari amsar da zai bani ba, na miƙe ina kuka na yi ɗakina. Murmushi ya yi ya cillar da rediyon ya biyo ni. Na tura ƙofa zan sa ki. Ya sa ƙarfi ya ture, to ƙarfin ba ɗaya ba. Ya turo da ƙarfi saura kaɗan in faɗi, ya zagaye ni da hannayen shi a jikin ƙofar yadda bani da hanyar wucewa. Ya ce ni ɗin Sakina, ni yau kike yi wa bore don na ce zan yi aure? Auren da ba abin da zai shafa daga soyayyar da nake yi miki? Ni na ce miki na daina son ki? Na share idona da tafukana na ce in ba daina so na kai ba me yasa za ka yi auren? Ya ce zan yi aure ne saboda tausayinki. Ni marainiya ce da za ka ji tausayina? Ke ba marainiya ba ce, ba za ki iya da lura ta ba Sakina, wanda shi ne jigon auren. Ni kuma ba zan iya jurewa ba, ba tare da na nemi mafita ba. Sakina ina son ki, son da ban taɓa yi wa komai a rayuwata ba. In kika ɗauke Hajiya da Dadi zan yi aure don amfanin mu duka, ba don na daina son ki ba. Ina son ki yi ƙwari ki ƙara girma sosai. Dalilin kenan. Ni kuwa me wannan larurar taka da kake tunanin ba zan iya ba? Ka faɗa min ko ta mecece, ni kuma na yi alƙawarin zan yi maka, ko da hakan shine abu na ƙarshe da zan gabatar a rayuwata. In dai za ka fasa yin auren na yi alƙawari zan yi maka. Da gaske kin amince Sakina in ɗora miki lalurar tawa? Na amince mijin Sakina, sai dai don Allah idan na mutu ka nemi mamana ka ce da ita ina son ta. Yadda ya riƙe ni cikin rawar jiki ya ce balle ma ba za ki mutu ba Sakina, sai mamanki ta ga 'ya'yanmu. Bai lura da rashin tausayin da ya yi min ba. Ya maida ni ɗakina sannan ya durƙusa a kan gwiwoyinsa yana kallo na da murmushin da ban taɓa ganin ya yi irin shi ba. Domin murmushi ne da ya fito daga ƙarƙashin zuciya ba daga fatar baki ba. Sannan murmushi ne mai bayyanar da halin da zuciyar mutum ke ciki. Ya ce Allah ya miki albarka a Sakina, Sakina na gode, Allah ya miki albarka. Kunya bata bar ni na amsa ba. Na rufe fuskata da tafukana ina murmushi. Kwanan shi 2 ya koma Legas, zuciyar shi fal da so da ƙaunar matarsa. Har yake jin ba zai iya auren Farida ba. Dama a rashin uwa ne aka yi uwar ɗaki, duk wata ɓarakar da ta sa shi tunanin yin aure matar shi ta toshe shi, sai dai yayi don son rai kawai amma ba don wani abu ba. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu A ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.